الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
To wannan aya ta farko ta sabka ne akan mas'alar wata mata. Mace ce ƙwaya ɗaya ta samu kanta cikin matsala, take neman a warware mata matsala. Cikin ɗan lokaci kaɗan fadar Ubangiji ta ɗauki nauyin warware matsalai. Kai ko ka san yanzu wata mace a nan, matar wani talaka, ita ma talaka, take da matsala. Yo yaushe ma fadar mai gari ta san zancen har ta ɗauki zancen da daraja, bari aka je fada hakimi, bari aka je fada sarki, bari aka je fada gwamnan jiha, bari har shugaban ƙasa ya ji magana, kuma shugaban ƙasa ya dakatar da kowane irin aiki, ya ce a zo lalle lalle a tabbatar da warware wannan matsalai. Zai yi a ɗan adam ana haka? Wannan mata ana ce mata Khawla bintu Sa'alaba, da mijinta wanda ake kiran shi wato Aus bin Samit. A lokacin da wannan ƙadiyya ta faru, har sun zama lattijawa, shi ya tsufa, ita ta tsufa, ta ma daina haihuwa, amma dai ana zaman aure. Kuma ya aure ta tun tana budurwa. A gidan shi ta fara haihuwa, a gidan shi ta gama haihuwai, a gidan shi ƙarhinta ya ƙare, a gidan shi yarintarta ta ƙare, a gidan shi ƙurciyarta ta ƙare. Ran nan zama na duniya, zo mu zamana zo mu saba, sai ta mashi wani abin da bai ji daɗin shi ba, sai ya fusata, sai ya amfani da wani hukunci mai tsanani a zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci. Haka ake so, haka ake hukunta mata in ana so a musu mummunan hukunci. Wani irin hukunci ne wannan? Sai a mutum ya kwatanta matar shi da mahaihiyar shi. To in ya mata haka, hukuncinta hukuncin saki, kuma sannan wani mutum ba zai aure ta ba, ita kuma ba ta da aure. Don haka nan kamar an mata wani hukunci ne wanda ta shiga kuncin rayuwa har ta koma ga Allah. Kuma hukunci irin na keta na jahilci bai da mawarwara, ba wata kotun koli da ake kai shi a dubi hukuncin a yi adalci, a'a, in an yi an yi. Inda duk kaji a ce a wannan shi kenan, zance ya wuce, zance ya wuce. Kuma har aka shiga musulunci, wannan hukuncin yana nan yana aiki. Ran nan ku sai wannan abu ya faru a Madina a gaban manzon Allah. Wannan mata ta taso ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ɗakin matar shi Aisha radiyallahu anha. Ta yi sallama, ta ce tana son ganin manzon Allah, ya mata izini ta shigo. Gashi ga matar shi Aisha a cikin ɗakin, ita ma ta shigo cikin ɗakin, ta sami gefe ta zamna. Aisha daga can kenan, manzon Allah na tsakankaninsu. Mu ɗauka ita na kaman gaka da ƙofa, ita baƙuwa, uwar gida tana ƙuryar ɗaki, mai gida kuma yana tsakiyar ɗaki. Ta ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na ka ƙara. Ya ce, nami nawa? Ta ce, namijina. Me yayi zahi kika ƙaran mijinki? Ta ce, ƙwarai akwai abin da ya zahi, ya mini zihari.
Irin abin nan da ka san in za a ma mace mummunan hukunci ake mata a jahiliyyar mu ta Larabawa, to mijina ya husata ya mini shi. Manzo Allah ce to yanzu me kika zo in miki? Hukuncin nan ba a ɗaukaka ƙara. Ni kuma Balarabe ne, kuma haka da tar da Laraba suna yi, kuma ba an samu wata doka da ta zo ta rushe shi ba. Ba zan yi gaban kaina in rusa shi ba. To in na rusa shi, wa ya rusa? Ni ba Allah ba. Ni kuma ba na yin hukunci sai in Allah ya yi. Abinda na tarda ana yi, ni ma shi nake yi. In Allah ya ce haramun ne, sai in ce haramun ne. In Allah ya ce a ci gaba, a ci gaba. In kuma Allah ya shuru, bai ce ba a yi, bai ce ba ka a yi, to ba zan hana mutane yi ba. Don haka nan wallahi ban san abin da zan yi miki ba. Ta ce ya manzo Allah, a cikin musulunci ai irin wannan zalunci, a gidan shi dukiyata ta ƙare, a gidan shi yarintata ta ƙare, a gidan shi hanjina ya ƙare, ƙurciyata ta ƙare. Yanzu yadda ka gani ɗin nan ina sabuwa, ƙin kowa kin wanda ya rasa, na zo gidan shi na koma haka. Kuma yanzu ya manzo Allah, ba wani abin da zaka ce? Ce to nike so in ci. Ni doka nike? Allah ke doka. Ya ba ta hanya ta kai ina? Ta kai kotun koli. Ko ka san da ake cewa kotun daga ke Allah ya isa, ashe ba ita bace ta ƙarshe. Shi Allah ya isan ba ƙara ba ne. Wanda aka yi ƙaran su wurin Allah, Allah ya karɓi hukuncin ko bai karɓa ba? Ya canza hukuncin ko bai canza ba? Kotuttuka sun yi shari'a, sun ce wannan har abada haka nan ne. Ya tabbata har abada? Da aka kai Allah ya isa, an kai kotun koli ko ba kai ba? Ashe Cour suprême akwai ta gabanta. Haka ne? Kawai mu ɗauki abu ɗaya. Cour suprême ta ce ta 2021 ga wanda ya ci mulki sai ya shekara 5. Wanda aka kada suka ce ba a kada an ba, ga dalilanmu. Aka ce kai an kada ku, suka ce Allah ya isa. Sai Allah ya ce to na rushe abu. Yanzu da Allah ya rushe, ya rushe ko bai rushe ba? Wa aka kai ma ƙara? An yi hukunci ko ba? Ina alƙalin Cour suprême zai iya tada? Yanzu ne aka je kotun ƙarshe. An gane? To yanzu he ta kai ƙara wurin Allah. Ta ce ya Allah, ka sabkar ma manzanka wani hukunci wanda zai rushe wannan hukunci na jahiliya, wannan hukuncin na zalunci ne, wannan hukuncin babu adalci a cikin shi. Allah ka sani. Sai Allah ce qad sami Allah. Tabbas ko shakka babu, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala sami Allah, shi Allah sami'a ya ji ƙaular lati, faɗar wannan mata tujaduluka, wanda take yin muhawara da kai. Muhawara shine ya ce ban da hukunci, tace a'a, ya kamata ko a samu hukuncin da ya rusa wannan na zaluncin. Yace yo ni ban sani ba, sai dai in Allah ya aiko. Tace to ya kamata a roki Allah ya aiko. Kaga ai shi manzo Allah ya kare da ita, ya ce bai da abin da zai iya yi, ita kuma ta ki tahiya, tana so sai an yi wani abu, kuma da Allah ba zai yi ba sai in Allah ya ce a yi. Sai Allah ce kai, bari dai in shiga damuwan matan nan in yanke hukuncin. Sai Allah ce Jibrilu ta shiga wata mata ɗaya can an cuce ta ita kaɗai, je ka duniya daga wurin Allah zuwa nan, daga sama ta bakwai ma kai shekara tahiya, ya kai tahiyar shekara 50,000. Aka tado mala'ikan da duk duniya ya hi ƙarhinta, ya hi kowa daraja. In dai kai ba annabi ba ne, ya hi ka daraja. Saboda mace ɗaya tsohuwa mata aure, wanda in aka sake ta ko aurenta ba ka iya ba shiga, amma Allah ya ce wannan baiwar tawa ta kai a tada tawaga ta ji, ta kai a yi wahayi dan ita. Wannan addinin ne kake cewa bai da adalci? Wannan addinin da ya ɗauki da saboda mutum ɗaya sai a aiko dubban mala'iku. Wannan addinin saboda mace ɗaya sai a aiko tawagan mala'iku, a aiko aya, a gaya wa annabi ga hukuncin da zai yi, an rushe wancan hukuncin don a warware zaluncin da aka ma mace ɗaya tak, kuma daga nan duk wasu mata su huta. Tsakaninka da Allah, in kai mai adalci ne, ka ce wannan addinin bai kula da haƙƙin mata ba?
Idan ke ba karuwa ba ce, mata aure ce, kina cewa wannan addinin bai baki ba 'yanci? In kika ce bai baki ba 'yanci, na karuwanci ya hana ki. Ke kuma ba kya son ki bar karuwanci, el iska ce ke, kina son ki iskanci. Lalle a addinin babu iskanci. Amma in dai mai aure ce ki, kuma aure ya aihe ki, kina ganin darajar mahaihinki, kin san darajar mahaihiyarki, kin san darajar kakanninki, kin san darajar kakarki ta wajen uwa da ta wajen uba da kakanki na wajen uwa da wajen uba, kin san darajar yayyu da kanne, kin san darajar dattawan garinku, wallahi tallahi kin san an miki adalci a rayuwar aurenki. Babu wadda za ta raka cewa suna buƙatar gyara, wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta kama musu, sai el iska tsinanna jahila. Wallahi ta rena Allah, ta rena Qur'ani, ta rena manzannin Allah, ta rena Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba ta da kunya, ba ta da mutunci. Amma duk mai kunya, mai mutunci, mai hankali ta san a addinin Musulunci an ba ta daraja. Aka ce in za a aure ki, a tambayi aurenki wajen mahaihinki. Mahaihinki ya zo ya ba da aurenki bisa sharuɗan riƙe ki da kyau, a ciyar da ke, shayar da ke, ilmantar da ke, tuhatar da ke, sama miki wurin zama, sama miki kare lahiyarki. Mijinki saboda ke zai iya yin yaƙi ya mutu, in ya mutu ya zama ɗan aljanna, da ki wulakanta gara ran shi ya huta. Allah ya ba da izinin ya kare ki, gara ya mutu da ki da bari ki wulakanta. Idan ka bari aka wulakanta matarka a gaban ka, rago ne kai. Annabi cewa wanda ya zo zai cimma matarka mutunci, haɗa shi. Manzo Allah ya ce, manzo Allah in ya hi ƙarhi na, ya ce ku bugu, in ya kai ka ƙasa kai aljanna kai, in ka kai shi ƙasa ka kashe ƙaton banza ɗan iska ya yi wuta. Saboda darajar mata aka ce wallahi rayuwar mijinta ta tafi akan kare ta. Kai yanzu wanda aka ba da ran mijinki a kanki, ki ce ba baki ba daraja? Kina biya wannan turawan 'yan iska wanda za su tsotse kurce ki, su yi tallaki a sabulu, su yi tallaki a Airtel, su yi tallaki a wannan Sahelcom, su yi tallaki a Moov, su yi tallaki a ina, duk ko ina hoton ku, hoton ku da kun zazzare ido, wata ya tsayuwa haka, wata ta yi haka, wata yi wannan. Mahaukaciyar banza sakare, wata an duba ta, an duba ta wani kan wani gilas, an wani ɗinta da wata wannan tana wannan, wata a banki tana haka, ta yi kitso tana wannan. Da kin shekara 30 a wannan wurin, sai a ce kin yi ritaya, je ki bakin masallaci ki raka kosai da koko, 'yan tasha suna bi. Yanzu wannan darajar taki ta wuce, yanzu sai an sallame ki, an kare da ke. Wa kana shaytan lil insani khadula, ya tabar da ke, ya wulakanta ki. Ke kuma baki san aure ba, baki san darajar uwaye ba, baki san darajar maza ba. Yanzu ne waɗancan 'yan bariki, 'yan boko masu sa kirabet da turwafes, yanzu ba ruwansu da ke. Yanzu sai waɗannan 'yan tura kura da 'yan zuba ma wannan tifa yashi da 'yan buga bulo, su ne suke shan koko da ƙosai, dole kuma sai sun zolaye ki ki saida. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma in kika yawaita wannan ƙazamta, ba kya kumshi, su ki sayan hura. Dole in za ki je kasuwa sai kin ƙure a daka, an miki ɗinki, kin yi kitso, kin yi kumshi, kin yi zane-zane, kuma kin huto kina mulmushi. Ya ba da dala 40 a sa miki, a sa mishi wake da shinkafa, in baki mishi mulmushi ya ce to wannan bu haɗa gare ta, a je a sayo mini wurin wanci. Saboda hura he kin yi mulmushi. Baki ba ma mijinki mulmushi, kin yi mulmushi a wurin sai da tuwo. Kin yi mulmushi a wurin sai da dambu. Ƙwarai. Allah kiyaye. Wannan addinin zaka ce bai da adalci? Allah ya ce ya ji maganar wannan matar take muhawara da kai. Wa tashtaki ila Allah, ta kai kukanta zuwa ga Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah ya ji muhawara ku, ya karɓa. Inna Allaha sami'un basirun, lalle Allah sami'un mai ji ne li aqwali ibadihi, basirun mai gani ne ga halayen kuma da bayi suke ciki. Imam Salihu al-Usaimi, Allah shi gafarta mishi da rahama, yake cewa inna sam'a alladhi ittasafa bihi rabbuna azza wa jalla, jin da Allah ya siffanta kanshi da shi mai girma da buwaya, ba ya ce ba inna Allaha sami'un, ai kaga ya siffanta kanshi da ji ko? Sai ke cewa yanqasimu ila qismaini, ya rabu gida biyu. Sam'ul idraki, Wa sam'ul ijaba. Akwai ji na idraki. Jin idraki shine ka ji abu gaba ɗaya, ba ka ji rabi ka rasa rabi ba, kuma ka fahimci abin da ake nihi kaf, komin ƙaramar sautin da aka yi amfani da ita, ko da wasi-wasin zuciya ne, ka ji ka fahimta. Wake da irin wannan jin? Kuma ka gewaye da duk masu faɗa a sakan ɗin yanzu, in halitta nawa ta yi magana ko ta yi motsi, Allah ya ji motsin, ya ji abin da ta faɗa, ya ga manuwa, kuma ya ji, ya kuma san kai me kake buƙata, wancan me kake buƙata, a Damagaram ku nawa ne kuke da buƙata, me kuka roƙa, kuma ya ji kowa, ya san kowa. Kuma haka a lokacin nan take a New York, nan take a Jidda, nan take a Paris, nan take a Brussels, nan take a London, nan take a Accra, nan take a Abidjan, nan take a Nouakchott, duk ya ji. Kuma ya ji raƙuma, ya ji dabbobi, ya ji kihi. Wa ke da irin wannan jin? Wani shine sam'ul idrak. Na biyu shine sam'ul ijaba, ji na in an ji kuma a amshi buƙatun mutumin a warware. Sai ka riƙa uhu, an biyo ka da bindiga, an tsare ka, kana ku taimaka. Duk wanda ba soja ba, ba polis ba, ya taimaka? Ya ji, ina yin da gudu, tserewa yi. Jin ya yi amfani? Amma shi da Allah ya ji, wannan abin ya gagare shi? Akwai wanda zai ji amma amsa ceton ya gagare ka. Ko kuma sai kuka ji ana ruwan sama, mutane ce ku taimake mu bayin Allah, ruwa ya cinye gidanmu. Ka yi ma ruwan tsawa ya tsaya? Ka ji baka da abin da zai kai ma gidan kai kada ni ma a taimaka min. Amma in Allah ka kira fa, to ne shine sam'ul ijaba, daidai ke da jina da naka. Yake ja dan haka nan wannan jin ana nihin sam'ul idraki, ana nihi da shi ma abin da ake nihi da shi, annallaha yasma'ul aswat, Allah yana jin dukkanin saututtuka, khafiyun, boyayyu, aw zahara, ko kuma abin da suka bayyana. Hatta innahu azza wa jalla, har sai da Allah ma mai girma da buwaya yake cewa li nabihi, ga annabinsa, qad sami Allahu, Allah ya ji, qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Qalat Aisha radiyallahu anha, sai ummina Aisha, Allah ƙara mata yarda, take cewa kai, alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat. Yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwanci kowane sauti. Ta ce wallahi laqad haƙiƙa kuntu, na kasance, fil hujra, a cikin wannan shigifai, ɗakin nan da manzon Allah yake tare da wannan mata, ɗaki guda miki, ba wani babban ɗaki ba ne. Wal mar'atu tujadiluhu, wannan mata tana muhawara da manzon Allah, wa huwa yuhawiruha, shi ma yana maida mata magana cewa ban san wani hukunci ba. Wa yakhafa alayya ba'du hadithaha, sashen abin da take faɗa wallahi ban ji ba. Ni muna wuri ɗaya amma wani magana take faɗi mishi ban ma san me take faɗa ba. Ta ce wani abin da ya komi ban mamaki, wallahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya, daga saman sama ta bakwai sai ga shi ya ji. Ni ina wurin ban ji ba, shi Allah saman sama ta bakwai ya ji. An gane ko? Don haka malam yake cewa, don haka ita waɗannan ji da Allah yake faɗa, akwai ji da ake kiran shi ji ne amma na idiraki, yuradu bihi al-ihadati wa shumul. Abinda ake kira idiraki, ka san abin, ka gewa ilimin, ka gewaye abin, ka ji komai. Akwai kuma wani ji, wa qad yuradu bihi at-tahdid, shi kuma ana nihi da shi tahdidi, tsoratarwa. In Allah ya ce na ji kaza, to ana tsoratar da wanda ya abin ne. Kamar misali, Allah yana faɗa dangane da wani hali da Yahudawa suka yi, ko wata magana da Yahuda suka yi, yake cewa laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah Ya ji maganar waɗannan da suke cewa Allah talaka ne, mu ne mawadata. Jingina talauci ga Allah na ƙasa ne ko ba na ƙasa ba ne? To sai Allah ce na ji. Yanzu wannan da Allah ya ji abin da suka faɗa, kana nihin bishara ce ake musu irin na wannan mata da aka ji nata aka warware matsalar ta? Su matsalar za a warware, su azaba ce za a musu. Kenan wannan jin da Allah ya nasu na maɓannata, su tsoratar da su ne ake. To Allah ya ji kuma zai kama ku, ba inda kuma za ku kubci. Saɓanin wancan jin da na waccan matai, ita jin da aka yi taimakonta aka yi. Kaga ashe jin ana nihin wani lokaci yana nihin taimako, wani yana nihin kama ka za a yi, wani yana nihin kuma taimakon ka za a yi. Kaman jin da Allah ya ce ma Annabi Musa, la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji ina gani. Kawai ji ne kaɗai yake, ba abin da zai yi, yana nihin zan taimake ku. Wannan jin abin da ke ɗauka taimakon ku. An gane ko? Wannan shine kashe-kashen ji. Allah sai ya gabatar da haɗarin jinginawa Allah na ƙasa, laihin shi ya kashe annabi. Ai Yahudawa ba iya na ƙasa suka jingina ma Allah ba, sun kashe annabawa. Da Allah ya zo ba da labarin kashe annabawan ya fara magana ko kuma jingina na ƙasa ya fara magana? Jingina na ƙasa. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sai Allah ke cewa sanaktubu ma qalu, sai ke cewa wa qatalahumul anbiya bi ghairil haqq, kuma da kashewar da suka ma annabawa bisa zalunci. Kaga shi ma laifi ne, amma idan ka kwatanta shi da ka ce Allah ka jingina ma Allah na ƙasa, to wallahi kashe annabawa duk girman zinihin shi bai kai ba jingina ma Allah na ƙasa. Shi yasa ka ce ina son annabi amma kana jingina ma Allah na ƙasa, kana ce annabin Allah ne, kana cewa ni ma Allah ne, wallahi wannan lahin san ka da annabi bai warware wannan matsalai, domin lahinka ya rushe sanka da annabi. Da haka dan haka san abin da kake. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ke cewa aya ta bi, akarmakallahu.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم، وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا، وإن الله لعفو غفور.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa ya komo kan wannan abin da shi ya sa aka sabkar da aya. To yanzu hukuncin shi wannan hukunci na jahiliya shi ne za a yanke ma hukuncin. Ayar dokar ta jahiliya ta ce yanzu Allah sabkar da aya ya soke ta kuma ya.